بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a a 22 ko? 22 ga watan 5 a Jumada al'ula kenan, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 16 ga watan 12 miladiya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniyya wal Wilayat Diniyya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda a satin da ya gabata mun gama babi ko fasali. Wannan shine babi na 14, ƙarƙashin shi akwai fasulla da dama. To mun gama fasali mai magana game da abin da ya shafi Makka, sunanta ko sunayenta, darajojinta, mahimmancinta, da duka abin da ya ta'allaku, abin da ya shafi gininta da sake gininta da yi mata ado da sauransu. Yau kuma za mu shiga fasali na biyu mai magana game da abin da ake ce ma harami. Jama'a, muna ji ana ta faɗin harami. Wanda suka zo hajji ko umra sai a ce, sai mutum ya ce na tafi harami ko ya dawo daga harami. Me ake nufi da harami ɗin nan? Harami, kamar da muka yi bayani a can baya, mun ji haddi, iyakoki na harami, wanda za mu sake jin su a yanzu insha Allah. A bayan harami kuma, a wannan harami akwai haramin Makka, akwai haramin Madina. Za mu ji duka iyakokinsu insha Allah. To nan shine a babi na 215, fasali da yake a abin nan farkon fefa ɗin. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce faslun: amma al-haramu fa huwa ma atafa bi Makkah min jawanibiha. Amma al-haramu fa huwa ma atafa bi Makkah min jawanibiha. Abinda ake ce ma harami, ya ce shine abin da ya zagaye Makka da kuma dukkan sasanninta, shi aka ce ma harami. Wa hadduhu, iyakar wannan haddin shi, waton faɗin shi, min tariqil Madina, idan ka ɗauko daga hanyar Madina, duna Tan'im, sai ka tun daga hanyar Madina abin nan, abin da bai kai Tan'im ba, to nan za a ake ce ma abin nan a harami. Mun gani, da ka fita nan Tan'im, ka fita ka shiga harami. Inda buyuti Bani Nifarin ala salasati amyal, a gidajen Bani Nifar akan mil 3. Kun ga ta hanyar Makka, in ka fito daga hanyar, sorry, Madina, Zuwa kai harami bai da nisa, saboda mil 3 ne. Nawa ne mil 3? 1.6 kilometers. In ka ce 1.6 kilometers sau uku, nawa zai baka? Eh, ina ga zai to su ne tsawon tsaka in kai biyo hanyar Madina zuwa ka kai iyakar harami. Muna ji? Wa min tariqil Iraqi, in kuma ka biyo hanyar Iraqi a ala saniyati jabal bil munqati ala sab'ati amyal. Mala ya ce in ka biyo ta wannan hanya ta saniya, to shine kamar ka ce abin nan mil 7. Kun gani, mil 7 kenan. A 1.6 times 7 zaka ƙirga kilometers. Kun gane? Kun ga yafi hanyar gefen wancan Iraq, ina ga ta Ta'if kenan ko, yafi a hanyar Madina tsawo daga harami. Wa min tariqil Jirana bi shu'ab ali Abdullahi bin Khalid ala tis'ati amyal. Shi kuma akan hanyar Jiran shi kuma mil 9 ne. Wa min tariqit Ta'if, to kun ga inda magana Ta'if ta hito. Wa min tariqit Ta'if ala Arafata, in ka biyo ta Ta'if, ka biyo gefen Arafa, min batni Namira ala sab'ati amyal, ko shi abin nan mil 7 ne. Wa min tariqi Judda, ana cewa Judda, ana cewa Jidda. Mun gane ko jama'a ko? Munqati al-ashair ala asharati amyal, mil 10. Hanyar Jidda zuwa harami ya fi ko ina tsawo, don shi mil 10 ne. Kun ga mil 10 wajen kilomita 16 kenan. Tsaka in ka fito daga hanyar a Jidda za ka shigo abin nan. To don haka ashe idan ta Jidda za ka ɗauki harami, sai ka kula yana da nisa a kafin ka zo harami, ba gab da gab yake da abin nan ba. Idan muka duba nan, duk inda ya fi sauƙi shine wannan tariqat Tan'im, wanda ya zama mil 3 ne. Na ga mafi yawa nan ne mutane ke tafiya su ɗauko harami a in za su yi umra. Nan ne masalla ake ce Masjidu Aisha ko, radiyallahu anha. To waɗannan su ne haddodi da Annabi sallallahu alaihi wasallam iyakance da kuma malaman tarihi suka iyakance na sanin haddi na abin nan na haramin Makka, wanda wannan haramin na Makka a yanzu sunayen wasu an canza masa suna, kamar kun ga don wannan, amma akwai wanda har yanzu kamar irin tariq hanyar abin nan Jidda tana nan da hanyar a Arafa, duka hanyoyin dai ne, kuma wannan tsawon da aka faɗa nan ne. Amma saboda ci gaba za ku gani hanyoyin sun ɗan caccanza kaɗan. To malam ya ce nan, fa hadha haddu ma ja'alahu Allah ta'ala haraman. Wannan shine iyakacin iyaka wadda Allah ya sanya na harami, limakhtassa bihi min at-tahrimi, wanda wannan ɗaki yake ɓanta da shi na tahrim, wa bayana bi hukumihi sa'iral bilad, kuma ya bambanta da sauran garuruwa. Harami kenan ya bambanta da sauran garuruwa. Wannan haramin za mu ga iyakokin inda da bambancin shi da sauran inda ba harami ba. Malam zai kawo mana bambance-bambance insha Allah, kusan bambance bambanci biyar wanda harami ya bambanta da inda ba harami ba. Qala Allah azza wa jalla, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan amina. Ya Rasulullah, ya kai mai karatu ko mai sauraron karatu, ka tuna lokacin da Ibrahim, annabin Allah, masoyin Allah, ba daɗin Ubangiji, yake roƙon Ubangiji, ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan gari ya zama amintacce, ya'ani Makka wa haramaha. Abinda Annabi Ibrahim yake nufi, Makka da kuma iyakokinta, garin ainihin ƙwaryar Makka Da kuma me? Da iyakokinta. Har wa yau Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a, ya ce warzuq ahlahu, ya Allah ka azzirta mutanen wannan wurin minas samarati, na 'ya'yan itace. Malaci li'annahu, domin wannan Makka da abin da yake zagaye da ita, kana wadiyan, a can da rafi ne, gairi zizar'in, wanda ba ko tsire, busasshe ne, barren land. Fasa Allah ta'ala, sai Annabi Ibrahim ya roƙi Ubangiji maɗaukakin sarki an ya ja'ala li ahlihi al'amna, Allah ya saka aminci a wannan gari. Kaga abin babban abin roƙo kenan ga ko'ina, duk abin da inda babu tashi, babu kwanciyar hankali, babu arziki, talauci zai baibai mutane. Arziki dai babu kamar arzikin zaman lafiya, shi ya fi komai. Da zaman lafiya ake neman, ake noma, da neman lafiya, da zaman lafiya ake kasuwanci, da zaman lafiya ake komai. Don haka first abin da Annabi Ibrahim ya fara roƙo, ya ce ya Allah ka sanya wannan garin ya zama amintacce. Bayan haka sai arziki ya biyo. Warzuq ahlahu, ya Ubangiji ka azzarta mutanen wannan gari minas samarati, da 'ya'yan itace. Malaci a can da ya zama hukku wanda ya ce rabbi inni askantu bi zurriyyati bi wadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Don haka mala ya ce nan an ya roƙi Allah an yaj'ala li ahlihi al-amna, ya sanya ma mutanen wannan gari aminci, wal khisba, ya sanya mu garin ya zama yana da faɗin arziki na noma. Mun gani, li yakunu bihi ma fi ragadin min al-aishi, don mutanen garin nan su zama cikin yalwa da arziki da wadata, shine ragad aishin. Kun ga wannan addu'ar Annabi Ibrahim shi yawwa wannan mutanen garin Makka. Don shi ne fa ajabahu Allah ta'ala, sai Allah ya karɓa mashi ila ma sa'ala, zuwa ga abin da Annabi Ibrahim ya yi roƙo. Faj'alahu haraman aminan yatakhaffafu an-nasu min hawli, sai ya zamo a can da babu kowa, sai ya zama harami amintacce wanda mutane kowa ƙoƙarin yake yi kusa gare shi, ya zagaye shi, ya zama wuri mai albarka, ya zauna a wannan wurin na harami domin samun albarkar da take ciki da samun albarka Annabi Ibrahim. Wannan tun a lokacin da Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'ar, da babu kowa, sai ya zama daga uwar Annabi Ismail sai shi Annabi Ismail, sai mutane suka riƙa zuwa, suka riƙa zuwa, Larabawan ƙauye, matafiya, har wurin ya zama gari, ya zama suka roƙe ta su zauna da ita. Kuma har gobe za ka gani a kamar roƙon da ya ce waje al'afidatin nasu ta hawi ilaihim, ya Allah ka sanya zukatan mutane suna ƙaunar wannan garin. Duk wahala da ka sha wajen hajji ko hawan Arafa ko jifan shedan ko Muzdalifa ko Mina, da an ce ma za ka abin nan, sai ka ji ɗan lokaci kuma kana sha'awa da bege na ka koma wannan ɗakin. Wani abin ban mamaki ne, ka ji kana sha'awa ka koma. Amma sauran garuruwa fa wanda ba shi ba, wani gari in ka je shi zaka je kai kam kada ma Allah ya sake mai da kai wannan gari, amma ban da harami. To shine addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi: ya Allah ka sanya zukatan mutane su zama suna son wannan, tana karkata zuwa ga wannan ɗakin. To Allah ya karɓa mashi. Don haka wajaba ilaihi samarati kulli balad. Mala ya ce sai Allah ya sanya duk wani kayan itace da kayan marmari na kowace ƙasa. Muna ji ko? Na kowace ƙasa sai ka gane shi inda ba wajen yin shi ba ne. Abin nan kayan itace da ake yi a Iraki ne, a ƙarshen duniya ne, duka sai kaga an kawo. Kai bilhasil ma, bilhasil a Za ka samu wani lokaci abin da ake babu shi a Saudiya, daga inda ake kawo shi ya ma araha wani lokaci a Saudiya fiye da inda ake sayo shi. Yanzu kamar dabbobi, muna ji ko jama'a ko? Kamar dabbobi, yanzu dabbobi akwai ƙasar da suke kawo ma abin nan a Saudiya dabbobi. To za a samu wata shekara a Saudiya sun fi arha fiye da can inda ake kawo su. Mun gani wannan duk wani albarka ce na addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. To nan ma ya ce wajaba ilaihi samarati kulli baladin hatta jama'aha fihi, har ya zama kowane irin kayan marmari zaka iya gani a nan. Waqtalafa an-nasu fi Makka. Mala ya ce malamai sun yi saɓani ga Makka wa ma haulaha, hal sarat haraman aminan bi su'ali Ibrahim alaihi salam aw kanat qablahu kadhalika ala qawlain. Shin wai wannan Makka da ta zama harami a dalilin addu'ar Annabi Ibrahim ta zama harami, ko tun kafin addu'ar Annabi Ibrahim take harami? Kun gane wannan? Wai dama tun can azal Allah ya sanya ta harami. Za mu zo mu ji abin da ake nufi da harami, amma dai a taƙaice harami a haramta duk wani aikin asha a ciki da inda ba shi ba. Mun gane ko? Sannan wa man yurid fihi bi ilhadin, kamar da Allah ke cewa bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Sannan idan wani ya shiga ciki, ya shiga amintacce, ba a jawo shi a kashe shi. Dabbobi na abin nan na farauta idan suka shiga wannan harami duka ba abin nan nasu. To wannan kaɗan daga cikin ma'ana harami. In mutum ya shiga harami sai ya je da niyya abin nan, in lokacin da ake hajji ne ya shiga da ihrami na niyyar zai yi hajji, in kuma ba lokacin ba ne ya shiga da niyyar ihrami na mi na umra, amma ba a shiga haka da. Duk wanne na cikin ma'anonin harami ɗin da ake faɗa. Ahaduhuma, maganin malamai ta farko shine annaha lam tazal haraman aminan bi su'ali Ibrahim alaihi salam min al-jababira wal musallitin wa min al-khusufi waz zalazil, wa innama sa'ala Ibrahim alaihi salam rabbahu subhanahu an yaj'alahu haraman aminan min al-jazbi wal qahti wa an yarzuqa ahlahu min ath-thamarati. Yace magana ta farko ta malamai cewa tun can da Allah ya tsara wannan harami da duk wani ɗan ta'adda da duk wani sarakuna 'yan ci gari su zo su ci garin Makka, da duk wasu bala'u'uka na girgizar ƙasa ko na shafewar rana ko wata ko wani abu, tun kafin addu'a Annabi Ibrahim. Amma abinda Annabi Ibrahim ya roƙa shine ya ta zama harami, ya Allah ya tsare wannan gari daga fari da rashin abinci wannan da kuma rashin kayan itace, shine Annabi Ibrahim ya roƙa. Amma tun kafin Annabi Ibrahim wannan garin na Makka harami ne. Mun ji wannan. Yace li riwayati Sa'id ibn Sa'id an Abi Sa'id qala sami'tu Aba Shuraih al-Khuzai yaqul anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma fataha Makkah qama khatiban فقال: أيها الناس، إن الله سبحانه حرم مكة يوم خلق السماوات والأرض، فهي حرام إلى يوم القيامة، لا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسفك بها دما أو يعضد بها شجرا، وإنها لا تحل لأحد بعدي، ولم تحل لي إلا هذه ساعة غضبا على أهلها، ألا وهي قد رجعت على حالها بالأمس، ألا ليبلغ الشاهد الغائب. فمن قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قتل بها أحدا فقولوا إن الله تعالى قد أحلها لرسوله ولم يحلها لك. Yace saboda hadisin Aba Shuraih Wanda Abu Sa'id ya ruwaito, wanda yake cewa a wannan hadisin a Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi. Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a Kitabul Ilm, hadisi na 104. Imam Muslim ya ruwaito shi a Kitabul Hajj, hadisi na 1354. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ku mutane, haƙiƙa Allah mai girma da ɗaukaka, wanda tsarki ya tabbatar ma, ya haramta Makka, ya sanya Makka ta zama harami lokacin da ya halicci, tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai, kuma harami ce har ila yawmil qiyamati. Ba ta halatta ga wanda imani da Allah da rana ta ƙarshe ya zubar da jini a garin Makka, ko kuma ya yanke wata bishiya a cikin garin Makka a wannan harami. Annabi ya ce ba ta halatta da kowa bayana, kuma ba ta halatta ga wani ba kafina. Allahu akbar. Kafin Annabi ba a halatta ma kowa ya zubar da jini ba, ko ya yanke abin nan bishiyar ta, ko ya abin da bai dace ba. Ya ce illa hazihi sa'a, sai a wannan lokaci, wannan ɗan lokaci. An ka ce sa'a yana iya ɗaukar awa wannan tamu, yana iya ɗaukar abin da bai kai ba ko abin da ya fi kai kan ɗan burhatun minar zaman, shi ake ce ma sa'a. Wannan da ake cewa sa'a, awa, yanzu sabon terms ne, kun gane? Amma dai an ka ce sa'a ga Larabci ana nihin ɗan lokaci. Yace idan wani Allah bai taɓa halitta ta ba kafina, kuma baya na Allah ya gaya min cewa ba zai halitta ta ga wani ba, ko ni sa'a ɗan lokaci ne Allah ya halitta ta gare ni a zubar da jini akan waɗanda suka saba ma Allah da manzon shi, waɗancan mutane guda shidda da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fatahu Makka ya ce ko da sun makalkale ga zanin Ka'aba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a kashe su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan wannan Allah ya sake mai da wannan haramcin, aka ɗauke min wannan haramcin bai yi laifi ba, saboda wata buƙata da Allah yake son a biya. Kuma a yanzu har ila yawmul qiyamati harami yana nan a cikin daraja ce har ila yawmil qiyamati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda baya nan, wanda yake nan ya halarci fatahu Makka ɗin nan, ko kuma ya halarci abin nan Hajjatul Wada, ya gaya ma waɗanda ba su nan. Wanda baya nan, wanda yake ya halarci wannan, to ya gaya ma wanda bai nan. Akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa rubbama, so da yawa wanda ya isar da wanda aka isar masa saƙo ya firƙewa fiye da wanda ya ji shi. Annabi ya ce ko da wani zai ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe wasu mutane ɗaiɗaiku lokacin da ya fatahu Makka, ku ce Allah Maɗaukakin sarki shi ya halatta wannan lokacin ga manzon shi, kuma ba ta sake halatta ga wani. Mahallin shahid a nan cewa garin Makka, wannan harami da ake cewa, tun kafin zuwan Annabi Ibrahim, tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai, Allah ya halicci sama fi sittati ayyamin, kwana 6 ɗin nan, tun lokacin nan Makka take harami, baya halatta ai wani aikin asha a cikinta. Kun ji ra'ayi na ɗaya ko? To sai mu je ra'ayi na biyu. Ra'ayi na biyu, wal qawlu Thani, magana ta biyu, anna Makkata, cewa Makka kanat halalan qabla da'wati Ibrahim alaihi salam. Ai kafin Allah shi aiko Annabi Ibrahim babu komai, Makka kamar sauran garuruwa take, kasa'iril bilad, kamar sauran garuruwa. Wa annaha sarat bi da'watihi haraman aminan, ta zama harami bayan Annabi Ibrahim yayi addu'a, rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati waj'al af'idatan nas, duka wannan af'idatan nas tahawi ilayhi. To sai da Annabi Ibrahim yayi wannan addu'a, Kama saratil Madina, ya kawo wannan hadisi yake cewa kamar da Madina ita ma ta zamo harami bi taharimi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haraman ba'da an kanat halalan. A can da kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Madina kamar sauran garuruwa take, amma annabi ya yi mata addu'a kamar yadda Annabi Ibrahim ya wa Makka addu'a. Ga hadisin ya ce li riwayatin al-Ash'as an Nafi an Abi Huraira, saboda hadisin Ash'as daga Nafi daga Abu Huraira. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Yake cewa me? Qala, ya ce Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Ibrahima, haƙiƙa annabi Ibrahima, kana Abdullahi wa khalilu, bawan Allah ne da kuma ba daɗi. Mun san ba daɗi ko? Makura wajen masoyi, bawan Allah ne kuma masoyin Allah ne shi Annabi Ibrahim. Shine kuke jin ake ce ma wani Khalil. Duk wanda ka ji ana ce ma Khalil, to sunan shi Ibrahim, wanda daga Annabi Ibrahim ne Khalil. Annabi ya ce wa inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, wa rasuluhu, da manzon shi. Kun gane? Wa inna Ibrahima, haƙiƙa Annabi Ibrahim, harrama Makka, ya haramta Makka da addu'ar da ya roƙi Ubangiji. Wa inni, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, haramtul Madina, na haramta Madina, ma baina labataiha, tsakanin manya-manyan duwatsun da suka zagaye Makka, shine labataiha, harita ai. Idahuha saiduha, wato itacenta a wancan lokaci tana da itace na ƙaya sosai, har yanzu akwai su, da abin farautarta. Muna ji farautar da ake yi, dabbobi na farauta duka haramun ne a yi a garin Madina, kamar da ya haramta shi ma a yi garin Makka. La yuhmalu fiha silahun liqitalin, ba a ɗaukat makami domin faɗa a cikin wannan garin na Makka ko na Madina. Wala yuqaw minha shajara, sannan ba a yanka bishiya a cikinta, illa li alafin, sai dan abinci mutum yayi a ciyawa ta ba'irihi, mutum ya ciyawa raƙumin shi misali, wannan babu laifi. Wala yunaffaru saiduha, haka nan ba a korar abin nan, abin farauta ɗinta. Mahallu shahid a wannan hadisi jama'a, ra'ayi na farko mun ji cewa tun ranar da Allah halicci sama da ƙasa ya halicci duniya, Allah ya sanya maka harami. Wannan ra'ayi na biyu ko shi yana da hadisi cewa a'a, sai da Annabi Ibrahim ya yi mata addu'a. To don haka wannan ra'ayuka ne kuma dukkan suna da hadisai, amma Allahu a'lamu, wannan hadisi dukkan su hadisai ne ingantattu, amma annafsu tamil ila ra'ayi na farko cewa Allah ya sanya ta harami tun lokacin da ya halicci sama da ƙasa. Addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi ta biyu don ƙara ƙarfafa suwa ne da tabbatar suwa da kuma ƙari akan cewa ya Allah ka sanya ta harami, to a yanzu kuma ya Allah ka sanya ta amintacce na babu yunwa babu kishi. Sannan ya Allah ka azzarta ta da 'ya'yan itace da wadata da walwala, ka tsare wannan gari da fari. Wannan duka yana ɗauka. To yanzu dai mun ji abin da ake ce ma harami, wanda harami yana da wani special consideration wanda Allah ya gaya mana, aka ce harami kawai yake da wannan daraja, shine wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Kai niyyar kawai aikata wani abu, Allah ce sai ya ɗanɗana maka azaba mai girma in dai ba tuba kai ba. Amma yanzu idan kai niyyar za ka yi wani aiki na ashakar tuba, Allah lada ma zai sa maka, amma a harami zunubi za a sa maka. Don haka kada ko kai ko tunani. Jama'a, ina masu tafiya waɗanda bokayensu ke gaya musu su je sai sun je harami su tafka bala'i? Wallahi duk abin da Allah bai kaddaro ka samu ba ka samu shi. Wahayi ne na shaidan Shi batar da dai mutane, a ce ka je ka yi da rena Ubangiji, wanda wannan azabar da Allah zai mishi sai ta fita ko'ina, wanda niyya ma kawai aka ce ina ga wanda aikata sabo. To wannan kenan. To yanzu mun gama wannan bayani akan shi harami da abin da ake ce ma harami da kuma iyakoki na haddi na harami. Malam ce wallazi yahtassu bihi al-haramu min al-ahkam allati tubayinu biha sa'ir al-bilad khamsatu ahkam. Yace sai hukunce hukunce wanda harami ya bambanta da sauran inda ba harami ba, hukunce hukunce guda biyar ne. Kun gane ko jama'a ko? Hukunce hukunce guda biyar ne. Na manta wannan hadisi da muka karanta na Sayyidina Abu Huraira, wanda ruwaya al-Ash'as daga Nafi daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Akwai ruwaya wadda muttafaqun alaiha ce, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi Ibrahim ya yi addu'a da Makka, ya Allah ka azzanta ta da 'ya'yan itace da wadata, ni kuma na roƙi Allah ya azzarta Madina da du'uf. Kun gane ko? Ya ninka ma Madina fiye da aka ba Makka. Kun gane ko jama'a ko? Fiye da aka ba Makka, addu'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan shi ne kake ganin sauƙin zama da sauƙin mi Makka tafi Madina, tafi Makka, musamman ga waɗanda suka zauna wurin. To yanzu mun ji hukunce-hukunce guda biyar, malam zai faɗe su ɗaya ɗaya. Ahaduha, hukunci na farko, annal harama la yadkhuluhu muhillun qadima ilayhi hatta yuhrima lidukhulihi imma bi hajjin aw bi umratin yatahallalu biha min ihrami. Hukunci na farko, an hana mutum ya zo Makka ya shigo harami ba tare da ihrami na hajji ba ko na umra. Kawai saga-saga ka shigo Makka, sunan za ka yi sallah ka fita. Mun ji wannan hukunci. Wa qala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa yake cewa juzu an yadkhula al muhill idza lam yurid hajjan aw umra. Akwai sauƙin da ka samu inda lalura mutum yana iya shiga ba tare da hajji da umra ba, amma da uzuri, makaruhi ne ba haramun ba. Wa fi qaulin nabi alaihi salatu wassalam hina dakhala Makka amal fatih halalan. Imam Abu Hanifa kan hujja ya ce ai lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka, lokacin da aka yi fatahu Makka, bai shiga da ihrami da harma ta umra ba ko ta hajji, halal ya shiga. Kun gane ko jama'a ko? Tana cikin hujjojin Abu Hanifa. Annabi ya ce uhillat li sa'atan min naharin lam tahilla li ahadin ba'di. To amma wannan magana kuma za ta zama hujja akan Abu Hanifa, saboda Annabi ya ce an halatta min wani ɗan lokaci ne, daga yanzu kuma duk abin da aka haramta ma harami yanzu ya dawo haram kamar da yake da. Kun ga mimma ya dulla ala wujubil ihrami ala dakhiliha, wannan yana nuna wajibcin wanda ya shiga garin Makka ya ihrami. In lokacin hajji ne, ihrami da hajji ya danganta da hajjin da zaka yi, kirani ne ko ifradi ko tamattu'i. In ba lokacin ba ne, ka yi me? Ka yi harma da umra. Illa an yakuna mimman yaksuru dukhula ilaiha, sai fa wanda aikin shi yake kai shi kila kullum harami yake aiki. Lima nafi ahliha, don masu aiki, don waɗanda suke zuwa masu ibada a harami. Malace kal hattabin, kaman masu ɗaukar masu yin nan an kace hattab, asali ana nufin masu kayan itace, amma nan yana nufin itace ne da shara, kilinas ne da masu wankin toilet da masu mi kai kan aiki irin wannan duk fiti-fiti aiki din duk ya shigo cikin hattabin. Wasu ƙayin da masu shayarwa, irin masu ba da ruwan Zamzam, da duk wani necessarily aiki wanda ba makawa gare shi, to ya halatta ga wanda yake irin wannan aiki ya shiga ba tare da ya yi ihrami ba.
Malace kharuja min ha gudwatan wa yauduna ilaha ashiyatan, su shiga da safe su yini can. Kai kan wanda suke aiki da safe da marici kuma su fito. To su wannan kun ga aikin su ne. Idan aka ce sun abin nan, to don haka fa yajuzu lahum dukhulaha muhallilina li dukhulil mashaqqa alaihim. Yace ya halatta su shiga koda ba tare da ihrami ba, saboda an ka ce duk kullun sai mutum yayi umra misali, akwai mashaqqa. Ka'ida ta shari'a kuma al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Duk inda tsanani yake, Allah na kawo sauƙi. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Don haka Allah bai sa tsanani a cikin addini ba. Su kan waɗannan da ya zama aikin su cikin haram yake, ba kullum sai sun yi umra ba. Kullama dakhalu fa in, don haka malaci li dukhulil mashaqqati alaihim fil ihram kullama dakhalu, dan a ce kullun suka shiga sai sun yi ihrami, akwai tsanani. Fa inna ulama a Makkata, saboda malamai Makka aqarruhum ala dukhuliha muhallina, malamai Makka sun tabbatar da cewa ya halatta su shiga ba tare da sun yi ihrami ba. Fa khalafu hukuma man adahum, suka saba ma hukuncin wanda ba su ba, wanda suke ganin ko su din wanda suka tsananta cewa ko masu aiki ciki kullum sai sun yi ihrami, wanda wannan mashakka ce. Fa in dakhala al-qadim ilaiha halalan faqad athima. Idan wanda zai shigo garin Makka ya shiga garin Makka bai yi ihrami ba, mala ya ce yayi sabo, sai dai wala qada'a alaihi wala dam, ba wani biya da zai yi yayi ranko, babu. Haka nan babu wani yanka da zai yi. Saboda mi mala ya ce ba zai yanka ba, ba zai biya ba? Yace li annal qada'a muta'azzir, saboda bai yiwa ka biya in ka shigo ba tare da ihrami ba. Kun gane ko jama'a? Bai yiwa ka biya. Saboda mi? Saboda fa innahu idza kharaja lil qada'i kana ihramu allazi yasta'nifu mukhtassan bi dukhulihi ath-thani. Ai in ya koma da sunan zai biya, shigar da yayi ta biyu wata shiga ce. Kun gane jama'a? To don haka ba wani biya da zai yi saboda bai iya biyan, wato ya riga ya wuce. Fala yasihu an yakuna qada ala dukhuli al-awwal, bai yiwa shigar ta biyu ya zama biya ne na shigan farko. Kila kun gane abin da yake nufi. Shigar farko inda bai yi ba, ya ce to bari ya je ya rama, ya ranka. Ai in ya tafi koma shigowa, wannan shigar ta biyu da yayi ita ma ya kamata a ce ya shigo da harami. Waccan ta riga ta wuce, yayi sabo, sai ya roki Allah gafara. Fa ta'azzara al-qada wa a'waza fa saqata. Sai ya zama a wannan hali ba a iya ranko. Shi kuma ga ƙa'ida, idza ta'azzara al-hukmu saqat. Wannan ita ce ƙa'ida ta shari'a. Duk abin da shari'a ta umarce ka da shi ya zama babu yadda za ka iya yin shi, to wannan abin ya faɗi, wannan abin ya faɗi. To don haka bai yiwa duk ga wanda ya shiga garin Makka, ya shiga harami bai yi ihrami ba, ya ranka kawai ne, sai ya roki Allah gafara saboda kuskuren da yi. Fa amma dama da aka ce babu wani yanka da zai yi, fala yalzimuhu li anna dama yalzimu jubran nuski, saboda wanda yake yin yanka shine wanda yayi kuskure a wajen ibada. To wannan ibada baka ma yi ta ba, balle kai kuskure. Kun gane? Don haka wala yalzamu jubranan li aslin nuski, babu wani rankawa da zai yi. To mun ji hukunci dai na ɗaya wanda garin harami ya bambanta da sauran wurare. Idan mutum ya shiga harami sai ya yi me? Idan ya shiga harami zai shiga da niyya da ihrami na hajji ko na umra. Kun gani? Wannan shine yana cikin mutuntawa ta wannan garin mai tsarki, ta wannan wurin da ake ce ma harami mai tsarki. Ta ko duk inda za ka shigo tun daga Jidda wajen kilomita 16 kamar da muka ƙirga ɗazu, da hanyar Makka da ya zama mahi karanci kilomita abin nan mil 3, to duka dai wannan mutum zai shigo da harami saboda mutunta wurin nan da niyya hajji ko kuma niyyar umra. To wannan kenan. Ba mu sani ba hukunci na biyu zai iya shiga? Lokacin mu yayi? Okay, to. To ina ga sai mu dakata a nan. A taƙaice dai karatunmu na yau shine mun ji a Abinda ake ce ma harami ɗin nan, dama hukuncin harami yake son ya kawo muna. Wannan babi kacokan shi yana magana game da abubuwa uku: harami da Hijaz da abin da ba harami ba ko hijab. Me Hijaz, me hukunce hukuncensu? To yanzu mun ji abin da ake ce ma harami, kuma mun fara jin hukuncin harami. To da mun gama shi sai kuma magana ta abin nan Hijaz. Daga Hijaz kuma sai sauran garuruwa wanda har ƙasashenmu za su iya shigowa. To a nan mun ji haddodi na iyakoki, sannan mun ji ɗaya daga cikin hukunce-hukunce guda biyar waɗanda harami ya bambanta da sauran wurare inda ba harami ba. Ina ganin ya kamata mu dakata. Abinda ni faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Inda tambaya ko ƙarin bayani, insha Allah, bismillah. In babu
Inda Ka'aba take da kuma inda ba Ka'aba ba. Shi yana da bambanci da abin nan. Idan kuka duba, yana da bambanci.
Inda masallaci yake, inda ake ce ma masallaci, yana da bambanci da inda ake ce ma harami. Harami kai kan daga Jidda kilomita 16 kafin ka shigo garin Makka duka harami ne. Amma masallaci zagaye ɗin nan inda yake Ka'aba, inda take zagaye da kuma inda duka aka yi expansion yanzu wanda aka yi consider a masallaci. Kun gane? Yanzu misali, wannan masallacin a nan ƙwarai masallacin shi ake considering da duk wanda ya shigo, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya shiga masallaci ya yi raka'a biyu kafin ya zauna. Kun gane? Don haka ashe wanda ya tsaya akan wannan harabin masallaci ba sai ya yi nafila raka'a biyu ba, dan ba cikin masallaci yake ba. Amma yanzu da aka expansion fa, da nan fili ne, ba a kiran shi masallaci. Don haka yanzu tun da an yi expansion, yanzu hukuncin nan na magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ta har yanzu a nan idan ka shigo nan wurin nan, shi ma yanzu masallaci ne. A can da ba masallaci ba ne. To don haka a can da yanzu a expansion na Malik Abdallah ba cikin masallaci yake ba, kasuwan ne, kasuwa ce. Don haka kaga in kai sallah baka da wannan ladat. To amma yanzu da aka yi expansion, yanzu shi ma ya shigo cikin wannan. Wanda ya yi sallah a wannan wurin daidai yake da wanda ya yi sallah irin masallacin Annur da sallah 100,000. Mun gane ko? To don haka haka yake. Don haka wannan duk wuraren inda toilet yake da waje da abin nan, su ba masallaci ba ne, amma harami ne. Kun gane bambanci ko? Akwai bambanci tsakanin harami da masallaci. Masallaci shi yake da wannan daraja ta sallah da ɗawafi, amma saura darajar su shine waɗannan abubuwan da aka faɗa guda biyar wanda mun faɗi na ɗaya yau, sai Allah ya ja kwanan mu za mu faɗi sauran guda huɗu. Mun gane? Su kan duka sun yi tarayya da harami da wajen harami. Kila kun gane abin da nake nufi. Wannan tambayar ta fita? Malam ce in sahu ya kai har wajen sosai masallaci ne. Ai shi masallaci daga nan in ya kai abin nan titi, masallaci ake considering ɗin shi. Kun gane ko? Sai dai masallaci ba a ce ba za ka tsaya can bakin titi ba ka ce abin nan, sai sahun ya fita daga masallaci har ya kai can waje, har inda ya kai. Dama inda ake ce masallaci inda mutane suke sallah, ba wai gini ne masallaci ba. Kun gane? Inda mutane suke sallah nan ne ake ce ma abin nan masallaci. Kun gane ko jama'a ko? Na'am, sai me kuma? Akan abin nan batanci da ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma muna maraba da wannan hukunci, kuma muna jinjina ma gwamnatin Kano da zagewa da rashin jin tsoro da duk wasu abubuwa da ƙasashen Turai za su faɗa. Mu muke da hukunci, kamar da su ma wannan ƙasashen suke da damar su ba 'yan abin nan 'Yan auren jinsi dama su ce suna da 'yanci, su yi doka su ba su 'yanci. Mu ma wannan al'adar mu ce, addinin mu ne, muna da dama kamar da ba mu yi musu katsalandan ba, su ma kada su yi muna katsalandan. Ko ba haka ba? In dai har da gaske suna mutunta ra'ayi da al'adar mutane, mu part of al'adar mu shine addini. Don haka addinin mu shine duk wanda ya izgili ko walaƙanci ko reni ga addinin Musulunci, ga hukuncin da za a yi mashi. Don haka yanzu ta rage ga masu hukunci su ɗauki matakin da ya kamata. Kuma wannan matakin da aka ɗauka a nan kusa dai, ko ba a zartar da wannan hukunci ba, don kun san yanzu za a yi ta tafiya, a yi appeal, a kai yanzu in ta fita daga appeal na babbar shari'ar Musulunci, muna fata haka za ta yi. Kila an ka kai Court of Appeal aka samu wani alkali ko kuma alkalan da ba su san Allah ba su yi turning abin nan na wannan hukunci, har a kai abin nan Supreme Court, ta yi shekara da shekaru ba a yanke ta ba. Don Supreme Court shari'o'i suna nan, har masu shari'a sai sun mutu kafin a yanke su. A Supreme Court za ka ganin shekara 10, shekara 20 shari'a tana lingering saboda zalunci. Wala muna faɗa wannan zalunci ne. Su suka faɗa suka ce justice delay is justice denied. Ba mu san a dalilin da zai sa shari'a ta yi shekara 10 ba, a yi ta ba wa a yi ta delay har abu shi lalace nan. Kun gani, kamar dai da ake cewa kotun Allah ya isa, ai ba daga nan Allah ya isa ɗin yake ba kawai na a yanke maka shari'a, har da Allah ya isa kana ji kana gani a yanke maka shari'a, kayi kayi a yanke maka shari'a saboda wasu dalilai da su suka san su. To almuhim, a ko da ba a zartan mashi da hukunci ba, balle muna fatan a zartan, ko ba a zartan a nan kusa ba wani wanda zai zo ya ɗaga hannu ya yi irin wannan ɓatanci a nan kusa. Wannan shine amfanin a object na punishment, a hana man wasu su sake. Ko shi alƙalin ya faɗa cikin hikima ta zartar da hukunci, ta ɗaukan mataki, gobe kan wani ya sake. Kamar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce muna nakalan min Allah, an yi wannan hukunci, wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, dan ya zama deterrent ga wasu gobe kan wani shi. Da ana ɗauka hukunci ga komai, wallahi jama'a, ana ɗaukar mu hukunci da ya kamata, duk wannan rainin wayo da kake gani da wasu abubuwa da ake yi ba za a yi ba, ba za a yi ba, ba za a yi ba. Yanzu abin da ya faru a Sokoto, duk da wasu ba su son su faɗa ko a faɗa don suna jin kunya ko suna ganin kamar abin nan barbarism ne, kamar da bokon sai haɗa mu. Da wannan an bari ta tafi wannan yarinyar, da gobe ma sai ka ji abin nan a nan kusa, ba Sokoto ba kan. Kun gane? Ba Sokoto ba kan. To wannan shine amfanin zartar da hukunci. To don haka kun ga gobe duk wani zai zo wanda yake ganin abin nan cewa shi ya isa. Yanzu misali, wani zai zage babanka, in ma kamar da ka ɗauka, sannan kai ka zo ka kama haɗin kana cewa ga abin da ake nufi. Ba a faɗan ma babanka ba haka ba, amma sai ka ce ga abin nan. Kun gani? Haka lalle addini yana da gata a wannan ƙasar, kuma mun tabbata. Kuma abubuwan da suka faru waɗanda an yi ta samun su a tarihi, dan ba a ɗaukar hukunci ne kan gani suna ta abin nan. Kuma wannan matakin da ɗauka alƙali muna yaba mashi. Kawai ɗan abin da nake da ɗan ƙaiƙayi a kan shi shine na cewa littafan shi da aka ce a ɗauka wai a kai labirari. Ni gaskiya ban yi bayan wannan idea ba. Lalle cikin littafan shi 189 waɗanda ya presenting, akwai su Bukhari, akwai su Muslim, amma kuma akwai littafan ɓanna waɗanda bai kamata a kai su a labirari ba. Littafai ne na orientalist, na maƙiya Allah. Kamata ya yi alƙali a bambanta waɗannan littafan na ƙwarai wanda an ka abin nan ko ba malamai su rarrabe, waɗanda ba littafan Musulunci ba A ƙona su, amma kada a kai su labarari, a kai su su zama musiba ga jama'a. To don haka muna fatar ƙila idan aka yi appeal, su defense abin nan councils su ma su yi appeal na wannan, a gyara wannan littafan nan, kada a kai su labirari ko kuma a rarraba, a samu waɗanda suke na ɓanna a abin nan nasu. Balle ma littafan me ma me za a amfani da su labirari? Ga littafai nan bila adadin. Fatar Allah ya saka musu alkhairi. Shi kuma wannan alƙali da gwamnan da ya yi wannan ƙoƙari duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan shi ya kamata a ko da yoshi hukunce hukunce. Yanzu duk wannan abubuwan da kake gani na shari'o'in nan da suke ta lingering na EFCC da ake kama da ana yin hukunci da mi da sauransu ba a bari, da yanzu abubuwa sun gyaru. Da ana ya kamata a yi hukunci, to amma ba a yi. Fatar Allah ya kawo mana gyara na alkhairi, Allah ya taimaki ƙasarmu, Allah ya taimaki addinin musulunci. Wannan zaɓuɓɓuka da suke tafiya, Allah ka nuna muna an yi su lafiya, an wanye lafiya. Allah kai muna zaɓi da zaɓin ka. Allah mun tuba, Allah mun tuba ya Allah. Allah ba mu da zaɓi, Allah ba mu da zaɓi sai zaɓin ka ya Allah. Allah ba mu san wanda ya dace ba sai kai Allah. Allah kai mana zaɓi ya Ubangiji. Allah ka mun tuba, Allah ka yi mana zaɓi na alkhairi. Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasarmu, ka taimaki shugabanninmu. Wannan talauci da fatara da tashin hankali da ake ciki, ya Allah kai mana maganin shi ya Ubangiji. Ya Allah kai mana maganin shi ya Allah. Mun tuba ya Allah. Allah ka rawa mana asiri. Allah kada ka kunyata mu duniya da lahira. Allah ka sa kada lalurorin mu su fi ƙarfin mu. Allah wanda suka roƙe mu addu'a daban-daban, ya Allah ka san su, ka san buƙatar su. Allah baka buƙatar mu gaya ma bukatocin su ya Allah. Ya Allah ka biya musu bukatocin su ya Allah. Allah ka taimaki ƙasar mu. Allahumma izil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.